Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun tashi lafiya. To, ‘yan uwa masu yi min tambayoyi akan hukunci akan samun kuɗi. To, akwai masu yi min tambayoyi akai, na ce to wannan dai baya ɗaya daga cikin matakan karatunmu. Wannan kawai zan ɗora shi ne saboda ‘yan uwa su amfana. To, a yayin da kake so ka san shin za ka samu wannan kuɗi, ko misali yau a ce za ka samu kuɗi yau ko ba za ka samu ba. To, yayin da ka zuba ƙasarka, idan ka zuba ƙasarka sai ka ɗiga, sai ka ƙirga ɗigo-ɗigon da suka zo ummahatu buɗaɗɗu. Amma misali in ka samu ɗari a gidan ɗaya, to kaga duka huɗu za ka ɗauka. Misali ka samu ƙabla karija a biyu, kaga ɗigo biyu kawai za ka ɗauka, tunda za mu ce nari da kuma ma'i ne kawai a buɗe, kaga ya zama shida. In ka samu bayara a gidan uku, kaga ita ɗigo ɗaya ne ya buɗe, shi za ka ɗauka, ya zama huɗu. Gidan biyar, in ma tauraron me ka samu, in ma ɗigo nawa ne shi ma da shi buɗaɗɗe, misali kamar ka samu inkis, kaga za ka ɗau ɗaya. In jama'a ne ma ba za ka ɗauko ɗaya ba. To, duk ɗigon dai da ka samu ko nawa ne, sai ka irgo daga gidan ɗaya, sai ka je ka irga ɗaya, biyu, uku har inda ya ƙare. To, a inda ya ƙaren sai ka duba tauraron sa'idi ne ko nahisi, sai ka yi hukunci da shi. Idan nahisi ne, to abun nan sai dai a yi haƙuri. In kuma sa'idi ne, to yana ma bishara da insha Allahu za a samu wannan kuɗi. Idan kuma ka samu mutajizi, to fa sai dai ka haɗu da alƙawarka ƙwarai. Sannan na biyu, kai tsaye ka je gidan takwas kawai. Gidan takwas, kar ka je ko ina. Tauraron da ka samu a gidan sai ka dake shi da mai gidan. Yawanci taskinai za ka samu inkis ne a gidan takwas. To, da inkis ɗin za ka buge shi. Duk tauraron da ya baka sai ka yi hukunci da sa'idantan shi ko nahisantan shi, insha Allahu. Sannan ina tallata muku masu buƙatar littattafanmu na Hausa za su iya tuntuɓa ta ta lamba ta 08109988689. Insha Allahu masu buƙatar littattafai akwai na matakin farko, akwai na hukunce-hukunce, sannan akwai na iza nazala, akwai na hukuncin maɗalubi da har na cire rashin lafiya ma duka dai akwai, da wanda za ka cire maganin ta duka a ciki. To, akwai dai littattafai kala-kala insha Allahu. Kuma masu bibiya ta, masu magana akan karatun siɗira, su yi haƙuri, ba wai na ajiye karatun ba ne, zan ci gaba. Kuma shi kanshi karatun siɗiran ma yanzu haka ina kan rubuta littafi a kan shi. Insha Allahu idan mun gama littafin, insha Allahu zan yi muku magana. Insha Allahu duk mai buƙata sai ya siye shi. Kar a manta da subscribing da liking ɗin bidiyon, saboda shi ne yake ƙara mana ƙwarin gwiwa da fahimtar cewa eh lalle ana bibiyar mu. Idan kuma kai subscribing, to duk mun ɗora zai zo ya same ka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.